Muhammad da 24 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi mai albarka, wato littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Kuma taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Zaria, Kano State, Nigeria. Ita Darul Hadith Salafiya wata katafa da makaranta ce wadda babban malamin mu Sheikhul Allama Muhammad Al-Awwal Adam Albani Zaria ya kafa a wannan gari na Zaria kadai don yaɗa da'awar shi da yake ta salafiya, kuma yi mata yi waƙafin wannan makaranta da kuma dukkan ɓangarorinta ga wannan da'awa tashi. Da fatan Allah da nufi, Allah kuma ya sa mana albarka. Idan ba manta ba, cikin Kitabul Jihadi wasiyar, muna nan a babin da ke bayani game da jihadi da sira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A makon da ya gabata mun karkare karatu ne akan babu du'a'in Nabi sallallahu alaihi wa sallama annasa ila islam wan nubuwa. Mun gama katin wannan hadisi da wasu fa'idoji da muka karanta ko, sannan mun gama da wannan fa'idoji, za mu shiga sabon babi ne, wato babi na 103 a wannan littafi ɗin kenan, inda Imam Bukhari ce babu man arada gazwatan fawarra bi ghairiha wa man ahabba al-khuruj yawm al-khamis. Malai ce babu man arada gazwatan, man arada gazwatan, babu zai bayani game da mutumin ne da ya nufin zuwa wani yaƙi, fawarra bi ghairiha, sai saka yaƙin da wani yaƙin da ba wannan da yake nufin zuwa ɗin ba, shine tauriya. Warra ai satara, sai wato ya kurmtar, ya makantar da inda ya nufa, ta yadda wani ba zai gane ina ya nufa ɗin ba. Wannan kuma wani tsari ne na dabarbarin yaƙi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake amfani da shi. Kun san su dabarbarin yaƙi jama'a ba su da iyaka, kullun ƙara gano su ake, kuma za a iya gwada wannan a gaba ta yi ba, a gwada waccan a ga ta yi. Ina fatan fahimta. Ba kwa ganin America da South Korea sun je sun atisayen sojoji ko sun je sun atisaye na haɗin gwiwa? To shikenan, shi wanda aka yi da shi ya sani, ko ba haka ba? Shi ba sai gwajin wasu nukiliyoyi kuma ya jefa ruwan kusa da waje kaza. Kun fahimta? To wannan duk wata dabarbaru ne na yaƙi wanda ake a duniya, yaƙin cacar baki, yaƙin makamai. Ka zo ka yi display ɗin wani makami wanda zai firgita mutane, ko da shi kaɗai ka iya abin da duk harkoki ne na daban-daban haka. To ka ga nan madadin ma sai ka ce ma me yasa su wani suke bayyana da makamansu? Wannan wani dalili ne, hikima ce ta hukunta na wannan yaƙi ɗin, don ka me ka ba abokin gaban ka tsoro. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Da haka Annabi Malik ya cewa man warra, man arada gazwatan fawarra bi ghairiha, game da mutumin da ya nufin zuwa yaƙi amma sai saka yi wannan yaƙin da yake nufi bi ghairiha da wani wanda ba wannan ba. Ina fata kun fahimta. Misali a ce za ka je yaƙi ne Jos, ina fatan fahimta. To mewa kuma dama akwai wani yaƙin da ke jiran ka a yankin wajajen Bauchi ko kuma wajajen Jigawa Sai ka ce bari dai kana ganin wajen Kano za ku bi, ko kuma za ku je za ku kai yaƙin nan wajajen Bauchi. Ina fatan fahimta. To wanda zai ji laiman zai fahimci ina za ku je Bauchi. To amma ita Jos ɗin kuma ita wajajen Bauchin ce, tunda in za ka je Bauchi daga nan hanyar da Bauchi da Jos duk hanya ɗaya za ka kama. Ina fatan fahimta. Ma'anar wannan abin shine labari ba zai kai musu su istidadi ba. Suna da masu sata bayanai da yaɗa baya tun a wancan lokacin fa na jahiliya. Ma ba na jahiliya ba, ma na lokacin manzon Allah da rai shekara 1400, babu kimiyyar bayanai irin wadda ake da ita a yanzu ko kimiyyar tara bayanai. To amma yanzu akwai kimiyyar tara bayanai din. To tun a wancan lokacin akwai masu neman bayanai. Shi sa annabi kan aika wane da wane, ku je ku nemo labarin Qurayshawa, ku nemo labarin rundunar yaƙi yau ina take, ina ta zo, da waye da waye a cikin yaƙi din, waye kwamandan kaza, waye kaza da kaza. Duk ana wannan abin. Kuma wannan musulunci ya zo da shi ba wai rashin tawakkali ga Allah ba ne, sannan kuma ba wai bature ne zo da shi ballantana ka ce kai baka yarda da shi ba. Ina fatan fahimta. So aka ce nisfun nasar an ta'arifa khasmaka akthara mimma ta'rif min nafsik. Daga cikin rabin nasara a yaƙi shine ka san abokin faɗan ka fiye da ka san kanka. Ina fatan fahimta. Ka san shi, ka san menene shi fiye da ka san kanka. To wannan ma shi ma yaƙi rabin faɗa ne. Shi yasa za ga harkar 'yan sanda, harkar sojoji, harkar wani, ana da yawan masu neman bayanai. Ina fatan fahimta. Shi yasa muke cewa duk abin da ake a ƙasar nan ba wai ba a sani ba ne gaskiya. Ba zai yiwu ba ne a irin kuɗin da ake kashe harkar tsaro. Muna da SSS, muna da CID, DSS, wane ne wane ne, wasu ma baka san su ba. Ina fatan fahimta. Amma a ce har wasu su ƙarfin da suna wai za su gagar gwamnati, yana da wahala wannan lamari. Sai dai a gwamnati ne aka samu gurɓatattu, amma ba zai a ce ba san wannan lamarin ba. Ina fatan fahimci wani abu. So yana ga cikin hikima in za ka je yaƙi sai ka kai farmaki wani waje, ka ba da suna, sai ka ba da su. Kenan idan labari ya tashi ya kai, sai zama mutanen Jos da kuke da adawa da su, su ne su cikin kintse-kintse, su wancan sun shagala. Allah sa kuna fahimta. Sanda kake tunkara abu yau da zuwa gobe, shirin da ka ya sha bamban da yau zuwa baɗi. Kana da wani abu nan da baɗi da wanda gobe za ka yi, abu zama iri ɗaya ba. So wanda aka ce ba su za a kawo hari ba, za su tabbacin su watakila. Kun fahimta? Kawai ba za su aune ba sai su ji manzan Allah ya dira kawai gashi na ƙofa garinsu. To yaushe kuma kafin a kama nan a kama nan shikenan zai ga abin nan. Lokacin da aka Mada'in, yaƙin Mada'in, lokacin da Annabi Sayyidina Khalid ibn Walid ya je ritsa Mada'in, sun rufe katangar garin ba inda za a shiga. Tun daga suna ganin sun rufe katangar, me ya faru? Shikenan kawai sai suka abin nan, sai suka je suka kama shaye-shayen giyansa kawai. Khalid dan Walid ya san yadda aka yi wani biki suka yi, shi kuma sai amfani da wannan damar bikin sun ƙara shagala kenan. Ya je shiga ta wata hanya daban, ya ƙoƙware ya dira cikin gidan, kuma aka sa masa majanik, kibiyoyi akan ga harba masu cikin garin haka din. Da haka aka buɗe, sai ga su a guje suna cikin giya sun dawo suna roƙo da Allah a zo a yi sulhu da Abu Ubaida ibn Jarrah, shine kwamanda a wancan lokaci din. To a harkar yaƙi akwai taking advantages. Allah sa kun fahimta. Akwai mene? Taking advantages. Ba kawai zaka zauna ba ne kawai ga kanan wani shirin abin nan. Zaka ga yaushe ne zaka kai farmaki, yaushe ne abokin gaban ka yi bacci, yaushe zaka yi hari a wajen. Allah sa ƴan wasan fahimci abin. Shi yasa annabi yake wani mana babu man ara malici, babu man arada gazwatan fawarra bi ghairiha. Ya nufi kai yaƙi amma sai saka wani yaƙin da wani bai faɗi inda za shi kai tsaye ba. Kun fahimci wannan abin. Sannan hatta sojojin kaɗin su ma za a ƙarfafa su. Me wanda za ka je akwai haɗari da yawa, sai zama ka sa sojojin ka tsoro da abin nan. Allah sa mu dace. Sai ke cewa wa man ahabbal khuruj yawm al-khamis. Babun zai bayani kuma game da waɗanda suka so in za a fita, ya Allah yaƙi ne, aikin hajji ne, tafiyar kasuwanci ne, an so fita ranar Alhamis. Shi babun zai wannan bayani. Jama'an fahimci wani abun ko? Allah sa mu dace.
Ya Allah ita Alhamis din tana da khasiyya na wani abu, wani sinadari da Allah shi dai sani, amma dai manzon Allah shar'anta mana, ya sunanta mana fita wannan ranaku ranar Alhamis din insha Allah ta'ala. Malik ya ce haddathana Yahya ibn Bukair qala haddathani al-Layth an Uqayl an ibn Shihab قال أخبرني عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب رضي الله عنه وكان قائد كعب من بنيه قال سمعت كعب بن مالك حين تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد غزوة إلا ورى بغيرها. Yake cewa haddathana Yahya bin Bukair, malam Yahya dan Bukair ya ba mu hadisi, qala haddathani Layth, ya ce Layth ya bani hadisi, an Uqail, daga Uqail, an ibn Shihab, daga ibn Shihab, qala akhbarani Abdurrahman ibn Abdullah ibn Ka'ab radiyallahu anhu. Abdurrahman dan Abdullahi dan Ka'ab, Allah ƙara masa yarda. Wato wannan ji Abdurrahman din jika ne na wane kenan? Ka'abu bin Malikin. Kun fahimta? Abdurrahman shine jikan, Abdullahi shine dan Ka'ab, Ka'ab din shine sahabin kenan. Yace wa kana qa'ida Ka'ab min banihi, shi Abdullahi ya kasance shine jagoran Ka'ab daga cikin ƴaƴan Ka'ab ibn Malik. Ka'ab dan Malik ya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suna tarihi sosai, yana ga cikin waɗanda mawaƙa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan ƙwararren soja ne da dai alkhairi, shine wanda aya ta sauka akan sa dan sanda aka ce a daina masa magana. An fita yaƙin Tabuka ya zama bai fita ba, kuma ba abin da ya hana shi fita. So da aka zo wai munafakai suna faɗin ƙarya, wane ce gidan shi bai gama rufi ba, wane kaza, shi da ya zo sai ya faɗi gaskiya cewa manzon Allah ban je ba ne kawai, ba kuma dan ban da kuɗi ko ban da lafiya, ina da abun haɗa komai, kawai aikin shedan ne. Su uku suka faɗa ka annabi ce to je ka kai ka gaskiya, sai abin da Allah ya gamar kanka. Ana nan sai aka ce to a daina masa magana ne, dokar ta ɓaci aka sa kan wanda sake masa magana. Ana nan aka ce to matansa a gida da ke girka masa abinci masu bar gidan. Ina fatan fahimta. Haka ya ce in ya zo masallaci sai ya je kusa da manzon Allah ya je sallah, in ya gama yi nafila mai kyau sai dan sai in ya ruku'u sai dan saci kallon manzon Allah ga ko manzon Allah na kallon shi. Sai ce sai na fahimci ina sallah annabi na kallo na, amma ina wago sai manzon Allah kau da kai. Ina fatan fahimta. Dole yana babu mene inkarul munkar. Kun ina fatan fahimta, ba a ganin banna a ce a zira mata ido a shiru malam. Kun fahimta? In za ka faɗi faɗi gaskiya, ita banna tana samun gindin zama ne aka shiru aka batta. Kun fahimta? Dole a inkarin munkarin, aga abu mara kyau shikenan. Kana ganin sallah ake, annabi ya san wannan ya gaskiya kuma ya san Allah zai bashi mafita, amma in ya zo ya sallah a gaban manzon Allah, in ya ruku'u sai manzon Allah cigaba da kallon shi, in ya saci kallo sai manzon Allah ya juya fuska haka. Ba wai yanzu wai mutum ya laifi sai wai ana nema a frizing din masu laifi, mutum mai laifi wai ana so a yaba mashi a jinjina masa. Haka ake a duniya yanzu. Ɗan ta'adda ana yaba masa, ɗan fim sai ga wai har shugaban ƙasa na tar ɗan fim. Ina fatan fahimta. Su Ali Nuhu su san danja, kaji ba wani danja ne shi ma kan shi jama'a. Ina fatan fahimta. Eh to kai da kaji an ce danja akwai matsala ko? Sai a ce to wayannan wai an zo ana wani karrama su, wa za a ba su wani gari ƙato, za a ba su fili kaza da kaza. Duk bannan da suke a ƙasar nan ba a gani ba. Sai wani yayi wa'azi ya ce kaza kuskure ne, sai a ce to ai mitin wannan zai tada hankali. Kaga yanzu abu ya juya kenan, babu inkarin munkar. Abinda muka mutane suka kuma shine inkarul ma'arufi, shine abin da yake shari'a ta da shi ake inkari, shi ake faɗa kansa. Ya za a ƙasa ta zauna lafiya irin halin da ake ciki jama'a? Ina fatan fahimta. Ya ce idan ya gama sallah in ya zo sai ya manzo Allah sallama, assalamu alaika ya Rasulallah. Ya san zai faɗa saboda dai ka ce ba a ji shi ba, ko amsa sai ce sai ga kallon leɓen manzon Allah, shin manzon Allah ya mai da mun sallama? Ina fatan fahimta. Sai manzon Allah ciki ciki zai dan samu yadda ba ma zai ji ba, saboda dai kawai ya ji duniyar ta mai ba daɗi. Ina fatan fahimta. Haka Ka'ab ya haura ya je gidan wani ɗan uwansa, ce ya kai ɗan wana kaza kaza, ɗan baffa na, ka san na fi, ya ce ina ka san ina san Allah da manzansa ko? Ya banza da shi. A baka san ina san Allah da manzansa, ce ya banza da shi har su uku.
Sai ce to Allah da ya sani da manzansa, ni na san kana son Allah ko baka san shi. Ya ce to duk duniya ba wanda suke ɗasa da irin wannan, sai fashe da kuka. Shi ne sai hauro ta yana tafiya, bai ma san inda za shi ba. Yana cikin tafiya kawai shikenan sai ga wani sarki ɗan gasasanawa ƙasashen wajen Yemen ɗin nan. Sai ga shi ya zo da wasiƙa cewa mun ji labari babban mutum ɗan manya irinka an wulaƙanta shi, ka karo ka dawo masarautarmu mu girmama ka mai ma goma ta arziki. Ina fatan fahimta, kaga wata fitina kenan. Eh, nan ba mai magana, can ga wani sarki basarake, babban basarake ya ce ka zo zai ba komai da komai. In ba Allah taimake ka ba sai kai menin je ka can kaje can ka dawo ka tuba ko ba ka mutane suke laifi ba ce bari mun kai ma tuba. Da ya ɗauki takardar ya sai ce to wannan bala'in ita takardar ya fi wanda yake ciki, sai je samu tukunya sai ya ƙona ta. Ina fatan fahimci wannan abin. So haka ka bai shiga cikin wannan matsala da shi da abokan shi guda biyu, Sassafuwan da waye da ana nan, shine sai daga baya sai Allah saukar da Aisha to yanzu waɗannan bayan an kwana 50 fa Allah ce to Allah ya yafe masu. Ya ce yana kan dutse can, yana can saman gida, wani kan dutse da yana abin nan, tunda ba mai kula shi, in ya sallama ba za a amsa mai ba, in ya je sayan apple ba za a sayar mai ba, in ya je mai ba wanda ke mai magana, matar shi ma an ce ta bar gidan, ita ma in ce miki assalamu alaikum ba ta amsa mai ba. Ina fatan fahimta. Allah bar ku jaka ake inkarin munkar jama'a. Ba zai mutane suna aikin banza ba ana yaba musu. Ina ba zai a ce mutanen kirki ana kushe su ba. Ya za a yi rayuwa ta irin wannan halin a wannan tafiyar da ake ciki? Mutanen kirki a kushe a wulaƙanta, mutanen banza a jinjina masu, a musu tafi, a ɗaga su. Ina fatan fahimci wannan abun. Kuma duka haka muke corrupting in society ɗinmu. Haka aka musu suka ya ce sai da na ji kunci a raina, garin ne mun kunci, sai na ga garin Madina ma kaman ba garin da na sani ba ne, kaman na je wani bakunta ne kawai. To don da ka sani ba zai kula ka ba. Yana saman dutse sai ji kawai su doki wannan cewa ya Ka'ab, ya ce yana jin an kira sunan shi, kwana 50 ba wanda ya kira sunan shi, kawai sai ya faɗi ya sujuda kawai. Ya ce ya san buɗi ya zo kenan. Yana sujuda yana gama sai ga wani sabi na ce abshir, Allah ya anshi tubarka, Allah da kai da abokan Allah amshi tubarku kaza da kaza, yanzu aka saukar da aya kaza ga ya ce masha Allah. Yace rigunan shi kenan kwara bi riga don ya ce to na baka wa'annan, na baka riga ta da wando na. Sai ya ɗauka ya ce to yanzu ya za a kenan. Sai je aro, ya samu na aro, ya ɗauki wannan ya ba da kyauta. Ba shine muke cewa tukwici da Hausa ba? Kuna yin tukwici yanzu? Tsakanin da Allah muna tukwici yanzu? Eh? Kuma ka eh? Sai mene? Taure. Ƙauye suna yi. To Allah sa ka ta kai musu da ta kai mana wa'ana. Mu ma da nan ana yi. Na san yara dukkan mun da lokacin zaka je kayan abincin sun sallah, menene kai faɗin suna ko aure ko menene, ana sauri a je ne saboda akwai ɗan tukwici, ko ba haka ba? Akwai wata mata sunan ta Hajiya Mai Goro a unguwarmu, a gidan ba ake sa mata abinci, wadda jijiwa ce haka ba fulatana. To har girge muke kai abincin gidanta, sai ka ina take dan aje tsaraba ne, duk kaje sai ta baka wani abu. Kullum za a kai mata kuma kullum sai ta ba da wani abu. Ina fatan fahimta. Wannan dina ga cin al'adu da ɗabi'u da musunci ya tabbatar da shi, amma duka sannan hankali muna tawatsar da su abin nan ɗin. Da haka ya ba da tukwicin wannan saboda bishara da aka yi masa. Shi kuma wancan bai ce a hata aka ba kayanka abin nan, ya ce ana musanyin bayi ne ɗin ba aka ba. Ya sa kawai ya sa kayan shi ya tafi wajen manzon Allah sa ya sauri, ce ya Rasulullahi, ya ce san da ya je wajen manzon Allah cikin muhajir mutane a hanya ana ce ana tattaran shi ana mashi barka barka, jama'a jama'a, ya ce ah malam ka Allah saka, Allah ya rufa asiri, to Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsara gaban kuma kada Allah ya fara, ana tattaran shi. Har sai da ya je wajen manzon Allah cikin manzon Allah masallaci, sai ce Abu Talha ne kawai cikin sabbin Ansarawa, Abu Talha ko Talha ibn Ubaidillah shine ya taso ya rungume shi mai kaza da kaza. Ina fatan fahimta. Shine ya zo ce to ni wani da Allah ya shi tubata daga cin alƙawarin duk dukiyata na baro Allah da manzansa, kuma na yi alƙawarin ba zan sake yin ƙarya ba, zan tunda na gane amfanin gaskiya to har abada kuma ba zan yi ƙarya ba. To.
To wannan abin da shine sai Allah saukan mana da aya Qur'ani, ga ta nan muna karantawa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ka ji amfanin gaskiya kenan. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku zama da sadiqina. Su a sadiqina su ne wannan salasatu din. Ma'ana me yake ce mana kenan a wajen? Ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ku ji tsoron Allah, ku zama tare da masu gaskiya. Ku zama tare da masu gaskiya, ku ringa yin ƙarya? Ma'ana shine ku ɗauki halinsu na wannan gaskiyar da mene? Da amsar dukkan farashin da gaskiya za ta ja maka. Kun gane? Ku ɗauki halinsu, ku yi gaskiya, ku tsaya ma gaskiya, duk kuma farashin da ta biya da gaskiya za ta biya, to duka ɗauka ka daure haka nan. Ƙarshe yadda suka samu kyakkyawan ƙarshe, haka kai ma za ka samu kyakkyawan ƙarshe. Jama'a, fata kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Don haka ƴan uwa, mu saba kanmu da irin wannan gaskiya ɗin ko mu tsaya mata ɗin. Lalle akwai wahala, babu daɗi a cikin magana tsayawa gaskiya. Za a kyamace ka wallahi, za a ware ka. Ko a gidan ka tsayawa gaskiya sai an ware ka, sai an ga gunaguni a kanka, sai an ga tsaki, sai an ga ana aibata ka, ana cewa kai kaɗai ne musulmi, kai kaɗai ka san gaskiya, duk su wani ba su iya ba, kai ka iya komai sai an faɗa. Ina fatan fahimci wani abin. To kai haƙuri da wannan, in dai gaskiya ce, ko an gudun mata sai an dawo mata. Ina fatan fahimta. Kuma kai kamar da Allah ce Allah zai mata kullawa kuru ma as-sadiqina, wallahi ku yi gaskiya za ku ci nasara akan abin nan. Yadda suka ci nasara haka za ka ci nasara a cikin rayuwa din. Musamman mu masu da'awa da masu karantarwa, wallahi sai an yi haƙuri, musamman zamanin fitina da muke ciki yanzu. Faɗin gaskiya zama jidali, faɗin gaskiya zama jidali. Ina fatan fahimta. Musamman yanzu aka rawaje, aka lalata tunanin mutane yanzu, sun fi jin zaƙin ƙarya, sun fi fahimtar ƙarya, sun fi fahimtar yaudara. Halin da ake ciki na a duniya, ƙarya tana da media, tana da BBC, tana da VOA, ƙarya tana da jaridu, tana da Disney, tana da National, tana da wane, tana da Facebook, tana da kaza. Ƙarya tana da inda ake kaɗa mata, gaskiya kuma tana da ake ɗaure ta, ake tauye ta. To Allah masu dawa sai sun daure a halin za su iya mene, za su iya faɗin gaskiya, musamman halin da kowa duniya ta yaudara, kowa yana so sai ya ji daɗin duniya ne, sai ya hole a ciki. Shi ma malam wane yana so sai ya hau mota mai kyau, shi ma sai ya gina gida mai kyau, komai shi ma sai ya irin na 'yan zamani, komai da ake irin na masu alhazan birni, shi ma duk sai ya irin wani abubuwa ɗin. Bai so ya sha wahala, shi ma dole sai ya zama laccara a polytechnic, ko sai ya zama laccara a Unimed, ko kuma ABU, ko kuma me sunanta ta Sakwatan nan, Dan Fodiyo. Yana ga cin fitintun da malamai yan uwa suka tsinka kansu, kowa shi ma ya dan digiri, ya kosa ya gama digiri, a ce daktawa ne, shikenan shi ma to yanzu shi ma lecturer na kaza, shi ma na department kaza, yana kaza kaza. Shi yasa shikenan sai a dandane, suna yana tsoron yin motsi kada a danna waccan aikin da aka bashi, ko za shi sabbatical ne ko menene, a ce ba za shi ba, ko kuma a ce to a rubuta mai kwairi. Duk wannan abin ya zama musu kamar dagutu. Kamar da yawan manyan malamai zan ce gaba ɗaya yadda muka shiga wannan wahala, ga mu da san duniya, ga kuma mu da tsoron abin nan. To ya za a yi mutane su fita cikin ƙangin suke cikin malamai suka zama haka? Su ne ake sare su faɗa mutane gaskiya, su ake sare su fidda mutane daga cikin halin da suka shiga ciki. In suka zama ba su iya magana ba, me yake faruwa kenan? Me zai faru kenan? Ku duba, ku kanta tarihin duniya ku gani. Nan mu muku tarihin Tatarawa, kwanaki Tatar, irin halin suka shiga, sai da malamai suka shigo cikin harkar tukuna, suka ce ga yadda za a, ga yadda za a tukuna. Buwai hawa haka suka yi, Fatimiyya, Qaramita, wa duk wannan fitintun sai malamai sun shigo sun taka rawarsu, sannan abin zai zama. Ko nan Najeriya revolution da aka samu muke ciki yanzu, ai wani malami ne ya tsaya wani abin guda ɗaya, shine Malam Abubakar Gumi. Ya sha bakin jini, an shirya a kashe shi, an mai kaza, an mai kaza, duka an kai shi ƙara wajen wani, duk ba abin da bai fuskanta ba, amma ya daure wannan abin. Don haka malamai dole ku yi haƙuri ku faɗa mutane gaskiya. Faɗin gaskiya eh akwai wahala, amma riba ce. Ina fatan fahimta. Yanzu da Malam Jafar aka kashe shi, yayi asara ne?
Eh, Malam Albani da aka kashe shi ya yi asara ne? Bai yi asara ba. Amma me yasa aka kashe su? Saboda sun tsaya gaskiya. Saboda ka dai ma Jafar dai shi ba wani mai kuɗi ba ne, ba wani ɗan kasuwa ba ne, ba ɗan siyasa ba ne, bai buga fassa ko guda ɗaya ba. Sannan a kantin Kwari ba shaguna gashi wani Alhaji ke so ya ƙwace ba shi ma sam. Ina fatan fahimta. Haka Malam Albani me suke yi? Suna faɗin Allah ya ce, Annabi ya ce, suna wayar da kan mutane su gane gaskiya, kan su ya waye su abin da ya kamata. Laifin da suka yi kenan a kashe su. Wannan mutuwa ce ta shahada, ko dukkan musulmi na gari abin da ke fata kenan ya samu. To ba asara suka yi ba. Da haka kar ka ji tsoro wajen jajiya ka faɗi gaskiya, alheri gare ka. In ka mutu ai ba kanka aka fara ba. Kuma in ka ki faɗin gaskiya, ka ce ba za ka faɗi gaskiya saboda abin da ta biya na farashi, shikenan sai ka fasa mutuwa. Ko gaya mu wanda rashin faɗin gaskiya sai har yanzu yana nan a duniya. Ko ba ko ulama usu'i ba tintini wanda ba sa faɗin gaskiya, sai yallaɓe me kake so kaza su tabbatar sun wa'annan mutanen sun rayu har yanzu ko sun mutu su ma. Ce nake Allah ya ga mana ka'ida cewa ma kana nafsin an tamuta illa bi idhnillah, sai ce mene? Kitaban mu'ajjala. Littafi ne da Allah ya rubuta gaba ɗaya, ba wani rai da zai mutu face sai Allah ya zaina shi. Akwai mala'ika da zai sa garan da za a ɗauka, ga lokacin za a ɗauka. Rashin faɗin gaskiya da tsaya mata bai ƙara maka ko minti ɗaya a duniya. Minti ɗaya rashin gaskiya ba zai ƙara maka ba. Faɗinka na gaskiya ba zai ƙara maka ba, zai rage maka minti 10 na rayuwarka ba. Ina fatan fahimta. Malam Jafar na jin sha'awar kasa yana cewa kai mai faɗin, kai da kake in kana tsoron mutuwa ne, mu kan mun shirya mu mutu, amma in kana tsoro ka zo da farashe da ka koma gefe don wata za a harbe ni ka ta falatsa maka. Ina fatan fahimta, ka taɓata maka shadda ka, amma mun shirya ɗaukan wannan farashi ɗin. Ina fatan fahimta. Da haka ƴan uwa mu saba pricing ɗin gaskiya. Mutanen kirki mu nuna mutanen kirki ne, mu bayyana da su, mu bayyana darajar su. Mutanen banza kuma su fanci su mutanen banza ne. A society, a cikin unguwa, kowa ya san wa'annan mutanen banza ne. Ina fatan fahimta. Yaushe karuwa ta zo ta samu kuɗi ta karuwanci, ta shiga gida ta kira walima malamai a zo kuma ana ta shan farfesu? Ko ba haka ake bai? So ne ya iskance samo kuɗi kuma sai a zo ana ta ya ga ya ƙungiya ta zo, wallahi tallahi to Alhaji ai da ma kai dan garin nan ne, to da a gina masallaci ne, aka ce bar ina na karaban, aka ce a zo a same ka. Dama ya aje sojan minti 50 bai kalle su ba, suna reception suna jira. Yanzu kuma sai zuce to ai malaman ne malam sun ci kaɓanna, wallahi ana taimakawa amma sai sun ga cinyewa, sai su yi mukus. Wallahi tallahi abin da ke faruwa kenan. Dan nan aka malam shi take ban labari da malam Abu, amma suka je sun je wajen wani mutum a garin nan, sun tadda wani dan siyasa ya zo. To ya tashi masa bayani, suke cewa eh to tun mu ku mun ji an ce kuna abin nan, kuna da gaskiya da kaza da kaza, saboda malaman ne ko kana son addini sai a ce ana cutar mutane da addini da kaza. Kan ce ayya Allah ya bani a wajen ba da ya ji amsar da ta ce da shi kuwa, wallahi tallahi da ya ji amsar da ta dace da shi kuwa. Ba abin da ya faru ba kenan. In ban da iskanci, yaushe gwamnan Kano zai dubi malaman Kano ya ce wa za a fara vaccine na corona akan su saboda suna jin alert? Nawa ne alert ɗin da suke ji? Ashe 20,000 ce ma, 20,000. To me 20,000 za ta yi maka a rayuwa? 20,000 wa akanta ne ke masa wani izgilancin. Dukkan ka haɗa malaman Kano na ka gama guda nawa suka ci, bai kai kuɗin cefanen shi Gandujan a gidan shi ba. Kuɗin da yake ba su allowance bai kai cefanen shi gaba ɗaya ba. Ba haka aka yi ba? Yake masa wannan izgilancin, su kuma sun yi shiru, sun yi shiru, ba su yi magana ba. Suna tsoron ka ce an cirwa na a liman ka kuma a daina ba shi 20,000. Kai Allah kyauta malam, wannan mutuwar zuciya ta yawa wallahi. Kuma hayo ni ban ji wani ya fito ya amsa, ya ba da amsa ba. Ɗaya ne na ji wani dattijo yana ɗan magana, shi ma yana kwane-kwane abin nan dai abin nan. Haka Kwankwaso ya masa fa, ka kumanta Kwankwaso haka yi masa a Kano ɗin nan fa. Haka El Rufa'i shi ma ya faɗi irin wannan magana akan 'yan siyasa sun rena malamai saboda malaman sun rena kansu kawai. Shi yasa ba su iya faɗin gaskiyar ba, ba su iya wa'azi da ya dace da zaman da ake ciki ba, da halin da ake ciki, ba su iya faɗin abin da ya dace ba. Da haka suna ji suna kallo ana cutar mutane, Kuma sai an zo siyasa kawai za a same shi, alga wata malam, to wala mun zo gaisuwar ban girma ne. Ina girman da kake ba malami ka gama zage shi a media? Shine mutum ya gama kwance maki zani. Bahaushe ya ce an kwance maka zani a kasuwa, sai a zo can ɗaka a ce za a ɗaura maka. Allah, ba ku gane Hausan nan ba ko? Eh, shine kuna faɗa kawai sai wata ta kama zanin mace far haka, sai ga ɗowanta a waje haka, duk ga ta nan haka. Ina fatan fahimta. Ai ta gama cin mutuncinta ko? Wai kuma an shiga can ɗaki za su to kawo zan ɗaura maki. Ina fatan fahimta. Mutum ya gama gulakanta kusa da sai wai ce wai ku ne ai malamai, ku ne magada annabawa, ku ne iyayen al'umma, mun zo muna roƙon arziki. A lokacin zo ce yana roƙon arziki, suna neman taimakon ku, kuma ba za su iya ba sai da ku, amma sun ba ku alamar 20,000, sun suna muku wulaƙanci a cikin media, kuma kowa tsoro ya sa ba zai magana ba, wai saboda yana tsoron wani abu a rayuwa. Tur da irin wannan rayuwa da malamai suka tsinci kansu a cikinta, da ba su iya faɗin abin da Allah ce su faɗa na gaskiya ba. Ina fatan fahimta. Kwankwaso sai musu cin mutunci, duk wani ɗan siyasa ta sai musu mutunci saboda wani abu da ke ba su. Shin ba su da haƙƙi akai? Cin hanci ne? Sai a tambaye shi, wannan kuɗin da kake ba su cin hanci ne ko haƙƙi ne nasu? In haƙƙi nasu, to don me za ka yi musu gori? Yau sai zan ka ɗauke ni a local government ko a state government a matsayin ma'aikaci level 10 ko 12 ko 11 ko nawa ne, an yanka mun albashi, za ka yi mun gori akan shi ne? Aiki ne maka ka biya ni. Kamar mutum ne ka zo da icen shi a ƙofar gida ka ce kana neman faskare, ba ka gama faskara mashi, ku yi tsada, ya ɗauko ₦10,000 ya baka, sai kuma ce zai maka gori akan wani abin da ya maka? Ba zai maka gori ba. Ina fatan fahimci wani abin. Allah samu dace. Da haka ɗalibai na Ahlus sunna, malamai, wallahi kanmu ya waye, idan mu ya buɗe. Wallahi Allah ya ɗauki amana addini ya ɗora mana, amana al'umma ya ɗora mana, ya ɗora malamai a kan su wannan amana al'umma ɗin, cewa walau ruddu ila ulil amri wa ila ladina, me farkon ayan ma? Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Idan kayaniya ta yi wa al'amarin aminci ko ruɗani, ina Allah ce a mai da shi? A kai ga manzan Allah. Manzan Allah bai dare su aka ce, sai aka ce a mai da su ulul amri. Su waye ulul amri? Su ne alladhina yastanbidunahu. Ku malamai kun za ku gano me matsayar kaza da kaza, ku ne da alhakin ku bayanin halin da ake ciki. Wannan kan ba za su yi ba. Allah dai samu dace. Wannan duk ratse ne a cikin karatu din, ko ba haka ba? Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Masu imani, ku ji tsoron Allah, ku zauna ku tsaya tare da masu gaskiya. Ko mai gaskiya ta ja maka ka biya, kuma baka yi asara ba wallahi. Ina fatan fahimci wannan abin. Babu asara wajen tsayawa a gaskiya, sai riba wallahi, sama da ƙasa. To kai wanda ya kashe ka ba ya hutar da kai ba? Ya shugaba a ya zo dindima maka bindiga, ba shikenan ba? Shikenan, sai ya kwashe nauyin kai tafi da shi lahira. Duk zunubanka da kayan ka sai ya kwashe tafi da shi. In an je lahira kawai abin da za ka yi shine sai ka ci wuyan shi, ka kai shi wajen Ubangiji, ya rabbi sal hadha lima qatalani. Shikenan, tambayiwa ne mene mai ya kashe ni, shi kuma sai ya bayani. Ina fatan fahimta. Ai ba faɗuwa bace a cikin abin, ko ba haka ba? To dama mutuwa ai dole sai an yi, ai dole ne ko akan gadonka ka mutu, ko kuma ina a kashe ka. Wa mautul fata bi saifi ahla wa afkharu. Mutuwar mata abin da mutum ya mutu ta takobi ya fi mashi alhida abin nan. Kuma na sha ga muku, Najeriya kamar Najeriya muna ƙasa ce ta yanci, dimokuraɗiyyar ta ba da yanci, kowa ya magana abin da yake so. To abin da ke ba da takaici shine approaching ɗin matsalolin ma wanda ya halarta a magana ma sai zama ba za a iya yi ba. Mu ɗauki wannan vaccine da ake ta ƙagaba mutane ta zalunci, ta ƙarya. Mutane da masu je suka dama ba wata doka ta ce dole sai an mutane vaccine ɗin nan, ba wata provision law, wata doka da ake da ita cewa a mutane vaccine. Ita vaccine duk duniya zaɓi ne in kana so, kuma in tana da haɗari sai an maka bayanin haɗarin. Tana kaza, tana sagar da hannu, tana sa jijjigar jiki, inda ciwon hawan jini mutum zai iya mutuwa, in kana da diabetes zai iya tashi, duk sai an maka bayanin waɗannan matsalolin tukuna.
Ina fatan fahimta. Shine a lokacin ka da kake so kai abin nan, ba za a maka baka so ba. To kawai sai a zo matsa mutane. To su ina gwanaye, ina gwanaye, yan surutu, ina lauyi, ina makaza, me yasa sai wani abun ba? To abun ma da kuke da yanci kuma magana, mutane su juya baki su yi shiru. Munkari ne aka kawo muku kawai gan ya za a yi tsakani da Allah, Bature ba Yahude na Ingila da na Amerika da na Faransa da na ƙasar wannan take da suna ƙasar Rasha, wai ce wai zai tara wasu buliyan kuɗi don ya taimake ka. Don Allah, in taimako ake, mu ne muka san abin da muke buƙata in taimako, ko ba haka ba? A taimake mu da abin da muke so. Mu kai ba ma buƙatar ma taimakon su, su ban mu da ƙasashen mu, mulki kanmu mana, su ban mu mulki kanmu da kanmu, resources ɗin mu su ban mu mu juya su da kanmu mana, makarantun mu su ban mu gudanar da su da kanmu. Amma kana ji, bashi za a an so aka ce wai sai mun mai da universities mu dole sai mun mai da su commercial, wanda in an mai da su commercial dan talaka ba zai iya karatun ba. Wannan Allah saka Obasanjo da alheri, shi wannan faɗan da ya je ciwo bai suka ce mai sai yayi wannan abin, ya ce a to shi ya fasa cin bashin haka ne, cewa sai ya mai da ƙasashe duka jihohi, sai kowace ƙasa, sai kowane state sai an mai da wani abin. Inda gwamnati tarayya ta ce tallafin ta, jami'a za su yi da kansu kenan. Yanzu kana biyan 50,000 shi shekara, sai ka biya 500,000. Ina fatan fahimci wannan abu. Wa'annan masu sa wannan dokokin wanda ake sace kuɗin mu akai su ce kawo mu aje muku. Ina fatan fahimta. Duk kuɗin da ake sata a Najeriya, suwa suke riƙe su? Suwa suke ajewa? Kuma da rashin kunya su ce Nigeria is a corrupt country, the most corrupted country, wane ne wane. To suwa suka taimaka wajen corruption din? Su suka ansa suka aje. Kaga aka ce da ɓarawon zaune ne da na tsaye. An ce na zaunen ya fi zama bala'i, ko ba haka ba? Kai wannan je ka sato, kawo mun aje maka, sannan fa ba fa zan baka ba, zan ga san maka ne da kaɗan kaɗan. Ko ba haka ake yi ba? Wani kan gabautar da iyamu suka yi abin nan. Mu buƙata, mu ba mu da corona a Najeriya. Su je can su da suka ce suna da ita su ta kansu. Can da suka ce suna da ita su ta kansu, ko ba haka ba? In ma Najeriya za a yi, to malaman da suka ce akwai ta su ma sai su je a masu. Wanda suka tabbaka da ta suka sa aka daina sallar Juma'a, ko suka ce in mutum ya ci tafarnuwa ma ba zai je masallaci ba, in ya ci albasa ana, to sai su je su ansa. Mu amma mu dai dama ba mai da ita ba. Mu dai kan ba mu yarda da corona ba ne gaba ɗaya, ballantana vaccine din ma gaba ɗaya. Dan Allah yana mana cewa arna maƙin ba su taɓa taimakon mu akan shi ba. Ba kuma da maƙin kai taimake, ƙarya ne wallahi. Kuma ku duba da ake tsarin wannan vaccine din fa, wai sai an ɗauki biodata ɗinka, ya sunanka? Lawal Ɗan Juma. Mai Gmail ɗinka ko email ɗinka? Kaza da kaza. To shekarar ka nawa? Kaza da kaza. Komai duka sai an haɗa data ɗinka tukuna. Sai a ɗauko kuma lambar kwalbar da kwalin abin, sai a rubuta shi ma a jiki. Sai a ɗauko to lambar certificate ɗin da za a baka katin, sai a scanning ɗin shi da kuke in za ku yi abin nan ɗaure, in za a yi abin nan barbarar bayanai na waya Android, sai a ɗan sa kuma da wannan girgirin da ake, sai a ɗan kata ya ɗauka shi kenan, sai a tabbatar an cilla tukuna, tana tsira maka. Me ya haɗa vaccine da wannan prohibition na datas ɗinka? Jama'a, kuna lura kuwa me gaminsu da wannan abu? In dai abin da muke vaccine ne kawai tsira mutum ake so ake dai samu sauƙi. Kuma an ce ita wai in an na tambayi wani ma'aikacin lafiya, wai to yanzu aka wani mutum ba zai kama bu kenan? Aka ce a wai ba za ka kamu ba ne. Ha, to yanzu in aka yi mun zan iya shiga ko ina? Aka ce a shi ma dai ba da wannan tabbaci din, ba za ka yawo wanda kake so ba. To ce to me amfanin ta kenan? Ba za ta, kaga suka ce in kana da shi ba za ta warkar da kai ba, sannan ba za ta hana ka ɗauka ba, sannan kuma ba ta baka yancin ka yawo ko ina ba. To dan Allah, mai amfanin vaccine din? Akwai ma'aikatan lafiya, ku ba ni labari mai amfanin ta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai asali a ƙa'ida ma kafin a yi ma mutum vaccine, sai an je an yi screening ɗinsa, an gane cewa shin yana da ciwon ne ko bai da shi.
Eh. To.
To amma yanzu za ka je ka ga masu yin kawai za su je su yi layi ne ba tare da an yi screening ɗinsu ba, an yi test ɗin ba, kawai sai a yi musu vaccine ɗin. Kaga kenan kamar tufka da warwara ne.
To ka daura ne, tunda an ce sai an screen and test, kuma wani ba a yi wannan ba. Sannan na ga maka wata huɗuba da muka yi a nan wajen farkon da aka buɗe masallatai, abin da masana suka gama shine cewa vaccine ana renanta ne a ƙasa Ba less, not less than 5 years. Ba a development ɗin vaccine a ƙasa da shekara 5. Ba a yi ƙasa da shekara 5, amma wannan ƙasa da wata 8 an samar da ita. Akwai vaccine sai ta shekara 10 ana renawa, sai an yi, an gwada, an gwada, an garce da ya ta ba da side effect a waje kaza a magance, an yi kaza a magance. Ina fatan fahimci wannan abun. Duk wanda ya je aka tsira mai, shi zai bayani a wajen Allah maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Wala yughayyiruna khalqallahi ko innahum yuriduna an yughayyiru khalqallahi faman wafaqahum, sai mu ce wa man yattakhidh shaytana waliyan fasa'a qarina. Duk wanda ɗauki shaytan aboki, to kuma ya shiga uku. Ba zai ce ai shaytan ne zuga ni ba, wallahi shi zai biyo baya. Allah da shi kyauta. To, labarin Ka'ab ya jawo karatu da yawa. Dama hadisin Ka'ab din ma fa muka zo gaba shafi wajen uku ne. Ina fatan fahimta. To kaga cin fakara guda ɗaya ta ci mana wajen minti 15 ko 20 ko. Malam ke cewa, ya ce wa kana qa'ida Ka'ab min banihi, ya kasance shi Abdullahi shine jagora na Ka'ab daga cikin ƴaƴan Ka'ab din. Qala, sai yake cewa sami'tu Ka'ab bin Malikin hina takhallafa an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naji Ka'ab dan Malik yana ba da labari kafin kuma ta sami'tu Ka'ab hina takhallafa, dole sai kai taqdirat a wajen. Ai sami'tu Ka'ab bin Malikin yukhbiru hina takhallafa an Rasulillah. Ina fatan fahimta. Naji Ka'ab dan Malik yana ba labari, ma'ana lokacin da bai fita yaƙi ba, shine takhallafa, ai qa'ada wa lam yakhruj ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi tilka al-ghazwa kenan. Wa lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin karatun sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba yuridu gazwatan, yana nufin zuwa wani yaƙi, illa warra bi gaira, face sai ya saka yi wannan yaƙin da wani yaƙin daban. Ina fatan fahimta. Tun farkon bayanin hikimomi da ke cikin wannan abubuwa din. Kun sauna katin da muke faɗa fa, muna so mutane su ringa sashi into practice ne a cikin rayuwa. Akwai abubuwan da kai ma za ka kana buƙatar ka saka, ba ka zama so open komai, ai na yi kaza, zan yi kaza, na buɗe shago a waje kaza, zan fara sai da kaza da kaza, na fara neman yarinyar gida kaza, wallahi an ce ma kaza kaza, ka zama soko. Ina fatan fahimta. Na fara hadda, yanzu na haɗa 35. Sai wani ya maka mummunan abu ka sani ba. Akwai abubuwan da kawai sai dai a ji ka tsulum ka tsila kawai, sai dai a ji kawai kadira a can kawai shikenan. Ce ya aka yi dirta, a ce hai tuni mala ai mun daɗe muna abin nan. Kun fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Idan kuma Allah ya kai mu lokacin da za a tabbatar da gwamnatin musulunci, kaga to shikenan za mu samu ƙwararrun sojoji kenan a wajen nan. Ina fatan fahimta. Tunda mu har yanzu musulmi muna sa rai da samar da gwamnatocin musulunci, ba irin wannan gwamnatocin demokuraɗiyya ba. Allah shi kiyaye. Wannan ke cewa ko a warrabi gaira qala. To wannan shine farkon hadisin. A muhallin shine cewa mene? Manzon Allah zai ji yaƙi sai ya saka ya ta da wani, baya fito da fili. Malik qala haddathana Ahmad bin Muhammadin qala akhbarana Abdullah qala akhbarana Yunus an az-Zuhri qala akhbarani Abdurrahman ibn Abdullah bin Ka'ab bin Malik qala sami'tu Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu yaqulu kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qalla ma yuridu ghazwatan yaghzuha illa warra bi ghayriha حتى كان غزوة تبوك فغزاها رسول الله صلى الله عليه وسلم في حر شديد، واستقبل سفرا بعيدا ومفازا، واستقبل غزو عدو كثير، فجلى للمسلمين أمره ليتأهبوا أهبة غزوهم، أهبة عدوهم، وأخبرهم بوجه الذي يريد. Malaci haddathana Ahmad bin Muhammad, Ahmad dan Muhammad ya ba mu hadisi, qala akhbarana Abdullah, ya ce Abdullah ya ba mu hadisi, qala akhbarana Yunus, ya ce Yunus ya ba mu hadisi, an Zuhri, ga Imam Zuhri, qala ya ce akhbarani Abdurrahman ibn Abdullah ibn Ka'ab Malik, Abdurrahman dan Abdullah dan Malik ya ba mu hadisi, qala ya ce sami'tu Ka'ab bin Malik, ya ce na ji Ka'ab dan Malik Allah ƙara masa yarda ya kula cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya kasance qalla ma yuridu gazwatan yagzuha, da wahala in yana nufin wani yaƙi da zai je, illa warrabi gaira, face sai ya saka wannan yaƙin da wani wanda ba shi ba. Hatta kana gazwatu Tabuka, har sai da yaƙin Tabuka ya zo tukuna. Za mu zo mun zo Kitabul Magazi, Ba daɗewa za mu zo kan wannan tarihi insha Allah ta'ala. Gazau Tabuka, sarkin Turawa ne, Rumawa can wajen Falasɗina, ƙasashen Sham, suka shirya su kawo manzon Allah hari. Da manzon Allah ya ji wannan harin, kuma sojoji ne ƙwararru da yawa, ga yawa ga ƙwarewa, suna da technology da mai na yaƙi. Sai manzon Allah ya ce to ba zama za mu jira su ba, a je a tare su a ce wajen. Ina fatan fahimta. Da aka je aka tara, suka ji manzon Allah fito, kuma sai Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu, ko yaƙi ma ba a samu an yi ba. Ina fatan fahimta. Da haka wannan ƙasar da ake karanta ake sa mana da ana ta kuka ɗin nan, daga nan yayi alwala, yayi wanka, ɗauke da mara yaƙi ko wani ƙasar da ake sa noma makaho nan da, ko ba haka ba? Na ga yara kamar ba san shi ba kenan. Allah hutar da ku tatsuniya. Ina fatan fahimta. Da sai la'asar ta yi, ko Imamu dawa, sai la'asar ta yi da yamma, da mai rediyo za a zo kaga an tar an shiru, an sa wani kasa, wani tsoho ne fa a nan Zariyan aka yi shi. Kawai kiran tarihi yake zuba ka, wai annabi za a je yaƙi, yaƙin Tabuka ɗin, an yi kaza, an yi kaza. To inda yaƙi take shine jarumtar Sayyidina Ali. Ina fatan fahimta. Shikenan wai Aliyu dan Abi annabi, wai an je yaƙi, da aka je yaƙi aka buga, aka buga, ba fan yaƙin ba fa, kun je da aka guduwa suka yi. Da aka je wa aka yaƙin, aka yaƙi, aka kwana ana bugawa, aka ga sojoji ana ta maza suna ta faɗuwa, daƙa yanu dan wasu suna ma ban taɓa ganin su ba ma, su daƙa yanu su wane ne haka dai kawai mala. Wai da aka zo kawai da annabi da ya zaune sai ce kash, wannan yaƙi rashin maza ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai tsoho, la haula wala quwwata illa billah. Jingina manzo Allah wannan magana ai bala'i ce. Wai manzo Allah ya zo ya tagume ce wannan yaƙi rashin maza ne. Wa ina Ali dan Abi Talib? Aka ce ai idan shi na ciwo gida bai fito yaƙi ba. Wai kaji ma haije bai san Ali bai fito ba kuma. To kaga tufkarwa kala kala a cikin abun. Sai ce to wa za a yi kayan zai je kai Ali wasiƙa ne, a je a kai mai addu'a wanda zai warke taho yaƙin nan. Wai sai iska ta ce to gani. Wai da iska ta ce gani kawai shikenan sai aka rubuta mata fakashafna anka gida aka fa basar kal yawma hadid. Aka ba iska wai ita ta fiu ta je ta kai mashi. Wai aka ce to Aliyu karanta, ai annabi na yaƙi. Ya ce aka fita yaƙi ban sani ba. Aliyu fara faɗa, aka ce ai gashi ga aka sa, wai aka sa aka wanke shi kenan kawai su ya buɗe. Sai ce to zai tafi yaƙi, ya za a yi? Hai, inna lillahi raji'un. Wai duba to bai da doki, ya za a ya je samo dokin wasu aro, shine aka zo. To wai ɗaura mai ɗan mara Aliyu ɗin ma, ɗan mara da za a yaƙi, kun san ɗan mara ai, ka sa kaya da bulfurur da waye da kwalkwali da abin nan. To wajen ɗaura ɗan maran ma sai da ya tsinka dawaki guda nawa ne? Tsinka doki. Eh? Yawa doki 100 babu. Sai da tsinka doki 100 wannan suna tsinkewa. Wai sai wata tsohuwa ta da ta ce kai, duk dawakin garin zai tsinka su ba a mai, sai ce bar ku san da zai mu halin mu na tsofaffi. Wata ce Aliyu, eh, idan na ga zaka tafi yaƙi kuma baka biya ni bashin daddawa ta da kace ba. Kaji. Wai shine wai sai jikin maza sai zan su Fatima, Hassan da Husaini, su Hassan su Hamman da ya rasu fa suna yara ne ma fa. Ina fatan fahimta. Wai da Fatima duk hannunsu yayi yage, ya tsintsin jini ya yanka masa hannu saboda wai gashin Aliyu da ke tashi na yanka su. Shugaba ka ga haka kai ba. Kuma da haka muke zaune, gaskiya ce ko ba haka ba? Malam shiru za ka ji an samu an natsu da la'asar malam, ko kuma wasu sa bayan sallar isha ga natsu malam, ana jin wannan abu ta tsuniyar kan malam. Wai shine sai ta ce to kuma ku ɗaura mashi kafin ya gama tunani. Shine wa aka yi maza aka ɗaɗɗaura mashi tukuna. Sai ta ce a ma na haka ne saboda na ga yara hannunsu na yankewa da bayi da kaza, shi yasa aka dabara ta irin ta mutu obe ce to shikenan Allah ya soki. Shine wai eh Yawwa, kaji ma aljanna ya bata.
Aljanna ya bata.
Ha, kaji Aliyu ma shi ma yana kyauta aljanna. Shikenan wai Aliyu ya fita yaƙin yana gudu, wai sai yana tafiya ya nisa can, sai waje sai amarya shi na Fatima tana kan tsoro. Kaji fa ayin tafiya ta kai na ganin zuwa Lagos, wai ta rangada mai buɗa. Kai, Allah shi kyauta. Can wai yana tafiya shi wa iska ta ce ka Aliyu, na ga dai ba daga kake yaƙin nan ba. Zan je in samu mazalan ce mashi kace ba za ka yi yaƙin nan ba. Eh?
Idan ka ya warke ba za ka yaƙin ne ba za ka yi ba.
Eh, yawa idan ka warke yaƙin ne ba za ka yi ba. Wai shine sai ji haushi, ya za ta yi wannan ƙarya kawai yana gudu sai aji ya sauka. Ka ji fa sai ya ɗauki dokin.
Shi ma sai ya bi doki, ya bi iska ko? Wai iska kuma yadda ka san wani mutum wai ita da takobin tsara wai zai sare ta ita ma. Kaga da mu mutu tuntuni. In aka sare iska kuma kaga ina rayuwa take kenan. Wai zai je sare ta, da aka je sai ana kewa kewa a wajen manzon Allah. In ya bi nan ta kewaya can, in ya bi nan ta kewayo nan, sai da manzon Allah kwantar da abin nan tukuna. Ce ai kaji hikima ce ne kaza da kaza da kaza, sannan annabi sai ce to shikenan. Wai duba kai wannan tatsuniya dai Allah da kyauta. Mun ɗago da Allah da Allah ya zama an shafe ta ba labarin ta yanzu. Ina fatan fahimta. Ina jin in dai ba ƙauyuka ba, ƙauyuka sosai da wahala ka ji irin wannan tatsuniya ma yanzu. Allah dai shi kyauta. Na'am?
Idan ba kaset na ya lalace ba yana.
Har yanzu kana da shi mala? Wato ka zo kai tatsuniya ka ɗauko ka sa kenan. Eh? Kai ma kana shi mala Aliyu? Allah shi kyauta. To yaƙin Tabuka kenan haka ce hatta kanar gazo Tabuka, annabi sai da yaƙin Tabuka ya zo tukuna. Fagazaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a nan manzon Allah bai saka ya ba sai je wannan yaƙi din fi harrin shadidin, a lokacin wani zafin rana mai tsanani. Kamar lokaci kenan, kamar lokacin da muke cin shine muka lokacin bazara, shine lokacin ake gab da damuna. Amma ku duba ikon Allah kuma a wannan lokacin sai ga ana bazara ko ga sanyi kuma. Ni ba ma taɓa ganin irin haka ba. Ana tsakiyar bazara ana sauraron ruwa kuma a ga sanyi, sanyi muraran har da buji. To wannan wani tsari na Allah kawai. Duniyar dai gaba ɗaya tana ta jirkicewa, tana muku sallama ne mai hankali. Duniya ce muke ce salamu alaikum, salamu alaikum. Kai kuma baka dan kala kana tar kuma ni da saura. Kullun sallama take mana, ita juya tana ta juyawa ne kamar da annabi faɗa. Ita tana ta juya tana shin tafiya, wawaye kuma suna ta ƙara zama a cikinta, suna ƙoƙarin su ƙara zama. Allah shi irin wannan cancan duk yana ga alamun tashin kiyama jama'a. Allah shi kyauta da mu da ku, Allah ya tsare mu. In an je kiyama Allah sa mu ga da kyau. Allah sa mu je a sa'a kuma. Duk abu zai sa mu samu tangarɗa a lahira Allah ka kaɗa mu da shi. Duk wani abu zai sa mu da na sani a duniya da kiyama Allah ka raba mu da shi. Allah ka tsakanin mu daga shi wannan abu. Ya ce wastaqbala safaran ba'idan, manzon Allah fuskanci tafiya mai nisa, dogon zango daga Madina har zuwa ƙasar yankin Sham kenan a lokacin. Wa mafazan, sannan kuma da halaka, shine lokaci wajaje ne na Sahara. To don da ya kama tafiya a Sahara dama ya tunkaro halaka. Wastaqbala gazwa aduwin kathirin, ya fuskanci yaƙar wasu abokan gaba masu yawan gaske. Fajalla lil muslimina amrahu, sai manzon Allah bayyana wa musulmai al'amarinsa dalla dalla cewa ga inda ya nufa. Me yasa? Liyata'ahabu uhubata aduwihim, dan su kintsi irin kintsin da ya dace da abokan gabansu. Ina fatan fahimta. Yanzu ka ko da aka ce manzo Allah duk zai jaki sai ya tauriya, to ka kenan akwai situation whereby in ka zo sai ka mutane bayanin halin da ake ciki fa. Ina fatan fahimta. Dole ka ce ga hali ake saboda mene a iya fuskantar wannan challenge da ake fuskanta. Allah samu dace. Wa akhbarahum bi wajhihim alladhi yuridu, sai manzon Allah ba su labarin ina yake nufin cewa Tabuka za a je kawai. Da haka munafakai sai suka ta ba da uzuri. Wanda ya ce gidan shi bai gama rufi ba, wanda ya ce kaza da kaza, wanda kaza kaza. Wannan guda uku su kuma su fita ba, ba munafakai ba ne, amma dai ba su fita ba ne saboda wani aiki na shaidan. Kuma wannan yana karantar da mu kenan ta iya mutumin kirki ya faɗa wani laifi, gashi ƙarar laifi ne amma kuma mumini ne. Kun fahimta? Yawa, da haka baka yanke mutane jazman ka ce wane kaza kawai, ka yi cewa kana tuma ka ga alamomi kaza da kaza da kaza. Allah sa mu dace. Malai ke cewa wa an Yunusa an Zuhri qala akhbarani Abdurrahman bin Ka'b bin Malik anna Ka'b bin Malik radiyallahu anhu kana yaqulu laqalla ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhruju idha kharaja fi safarin illa yawm al-khamis. Wa an Yunus, da wancan isnadi gabata ne daga Yunus ɗalibi ne na Imam Zuhuri, min athbatin nasi fi Zuhuri. Ina fatan fahimta. Yace kuma qala akhbarni Abdurrahman ibn Ka'ab bin Malik, Abdurrahman dan Ka'ab dan Malik. Kun gane ko? Abdurrahman dan Ka'ab dan Malik a ya ce ya bashi labari anna Ka'ab bin Malik, cewa Ka'ab dan Malik radiyallahu anhu Allah ƙara masa da kana ya ya kasance yana cewa Laqallama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yakhruju, da wahala idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita, idza kharaja, idan har zai fita yaƙi ko na abu, fi safarin, a wata tafiya, illa Alhamis, in ba ranar Alhamis ba. Da wahala manzon Allah zai tafiya idan ba ranar Alhamis ba ne. Jama'a fahimci abin ko? Wannan shine muhallin shi cewa man ahabbal khuruja yawm alkhamis. Kaga da hadisi ɗaya ne, kun fahimta? Amma in kula a waccan ruwayoyi din, Abdurrahman daga Abdullahi dan Ka'ab daga Malik, Ka'ab bin Malik, amma nan kai tsaye daga Abdurrahman daga Ka'ab dan Malik. In kulo kenan sai zama kenan Ka'ab dan Malik yana da Abdurrahman, yana da Abdullahi, kuma duk suroto hadisin ta wajensa. Kun fahimta? Sai zama akwai kuma jikan shi mai suna mene? Barakallah. Kun fahimci abin kenan, Abdurrahman. Da haka ba wai kuskure aka samu din ba, jikan ya ruwaito daga kakan, sannan dan ya ruwaito hadisin daga kuma ubansa din. مالك قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن أبيه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم خرج يوم الخميس في غزوة تبوك وكان يحب أن يخرج يوم الخميس. مالك قال حدثني عبد الله بن محمد، عبد الله بن محمد يا بان حديثي. قال حدثنا هشام، يتي هشام يا بام حديثي. قال أخبرنا معمر، يتي معمر يا بام حديثي، عن الزهري، إمام الزهري شين ابن شهاب din a can kenan، an Abdurrahman ibn Ka'ab bin Malik، daga Abdurrahman dan Ka'ab dan Malik، an abihi، daga babansa Ka'ab dan Malik radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kharaja yawmal khamis fi gaza Tabuka, a yaƙin Tabuka ya fita ne ranar Alhamis. Wa kana yuhibbu an yakhruja yawmal khamis, annabi dama ya kasance yana so ya fita tafiya ranar Alhamis ne. Jama'a na fata an fahimta. Wannan shine muhallin shahid. Kuma mu ma yanzu haka kasuwanci saura duk ya halarta ka fita Alhamis. Za mu zo mu ji goban Allah kai mu, amma kar ka ɗauka ya zama dole dole sai ranar Alhamis. Ba za ka yi komai tafiya sai ranar Alhamis ba. Za mu zo mu ji annabi ya fita ranar Asabar, ya fita wasu ranaku da wannan abun. Kar ka canfa wannan abun. Da kuma masu canfa cewa sai kaza sai kaza din, a'a, in dai ta samu din, shirin ya zo a daidai wannan lokacin, to haka aka fi so din. Allah samu dace. Sannan akwai hadisi da ya zo cewa Imamu Dabara to hadisi, sai dai hadisi ne da'ifi, cewa burika li ummati fi bukuriha yawmal khamis, an al'umma ta albarka idan ta yi sammakon tafiya ranar Alhamis. Ina fatan fahimta. Sai wannan hadisin yana da hanyoyi guda biyu. Na farko, wannan hanya ta Imamu Dabaran da wannan karin cewa yawmal khamis, ruwaya ce da'ifiya. Jama'a ina fatan fahimci wannan abun. Ruwaya ce da'ifiya, amma ruwa da ke cewa burika li ummati fi bukuriha, to wannan ruwa ce ingantacce. Ashabu sunan sun fitar da wannan hadisi, al-Imam Ibn Hibban kuma inganta wannan hadisi din. Jama'a an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Hakan an so kenan ka fitar Alhamis, sammakon kuma ya tabbata a cikin wasu hadisi din. Allah sa mu dace. Sai Allah ana man lokaci ya kure, insha Allah za mu ja birki anan, sai in Allah kai mu gobe sai mu tashi daga inda ko na abu ne menene sauri? Ko mata da ta tsarkaka daga haila ko kafin fitowar alfijir amma ba ta samu yin tsarki ba, shin ko za ta iya yin azumi? Tambayar farko kenan. Mata ce wai tana al'ada sai ta samu tsayuwar al'ada ɗin kafin alfijir ya keto. Misali mu ce alfijir na ketowa ne ƙarfe 5:30, sai ta samu tsarki ƙarfe 5 ko 5 da minti 10 ko da 20, duk dai kaga alfijir bai keto ba. To shin za ta, to kuma ba ta yi wanka ba har alfijir ya keto, to za ta iya yin azumi? Ina fatan fahimta, ba wai za ta yi ba, wajibi ne akan ta ta yi azumi. Kun fahimta? Duk mata ta yi tsarki kafin alfijir ya keto, to wajibi ne ta yi azumi. Haka da sam irin shi ma mutumin da ke da janaba bai wanka ba har alfijir ke to azumin shi na nan, wajibi ne cigaba da wannan azumi nasa dan kuma azumin shi bai komai ba. An fahimci wannan abun, Allah samu dace. Da hala ta zo mai mace dab da fitowar rana da 'yan mintuna Dadda faɗo rana gab da mintuna, ya hukuncin azuminta? Wai idan mace tana azumi, ta gama shan rana azumin nan, dab da faɗuwar rana bai minti 5 rage a sha ruwa, sai al'ada ta zo mata. Za a yi counting da wannan azumin? Cancel wannan azumi, ba za ta lissafi da shi ba, za ta rama shi. Amma kawai ce kash, ina fatan fahimta, ladan tana nan ba zai je ko ina ba. Ina fatan fahimta. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, Allah ba zai wulaƙanta aikin ku duka alkhairi ba, Allah zai ba ta ladan wannan abin da ta yi. Ina fatan fahimta. Amma shi wannan azumin kuma ba za ta lissafa da shi ba, sai ta rama shi. Allah samu ta ce. Mutum ne, mutum na tsarka da yin sallah sai ya ji menene karin sallah ko su ci gaba da sahur. To mutum ne zai ci gaba da sahur kenan ko? Mutum ne na tsaka da yin sahur sai ji kiran sallah kenan, shin zai ci gaba da sahur ɗinsa ne ko kuma zai ajiye ne? Kun fahimta? Wai mutum ne yana da yadda yana cikin sahur sai ji kiran sallah, to zai dakatar da sahur ko zai ci gaba? Ingantacce magana cikin maganin malamai shine zai ci gaba da sahur ɗinsa, zai ci gaba da sahur ɗinsa sai ya gama. Kana cikin yin sahur sai aka kira sallah, to annabi ya ce ka ci gaba da yin sahur ɗinka sai ka gama. Ina fata an fahimci wannan abun. Amma ba kai sahur ba, ba ka fara ba, sai ka tashi ka ji an kira sallah ko ana cikin kiran sallah, to kai wannan damar ta faɗi a gare ka. Wannan damar an ba shi ga wanda yana cikin yi sai aka kira sallah. Nassin hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Hakim ya rubuta ke cewa idan kana cikin kiran, kana cikin cin abinci sai ka ji an kira sallah, annabi ce to ka ci gaba da yin sahur ɗinka sai ka gama. An fahimci wani abin ko? Kuma sannan manzon Allah ma Bilal yakan kira sallah ya je ta manzon Allah suna cin abinci. Duk wannan a cikin sifatu saumin nabi ya tarkata wannan bayanai insha Allah ta'ala in akan ta gansu dalla dalla. Da haka wani abu da mutane suke na zangayi su gyara. Yanzu ba azumi ya kusa ba, yanzu wannan nan za a da kalanda cewa 5 saura minti 10 alfajir ke ketowa, to ya kamata a tsaya 5 saura minti 25 ko saura minti 30, tauqit zamani da mutane ke yi. Kun gane misalin? Sai ga an rubuta a kalanda tsayar da sahur ƙarfe kaza. Ba wannan bid'a ce. Wannan bid'a ce mutane suka kawo kansu, babu dalili, ma anzalallahu biha min sultan. Ban tauqiti da ake mutane. Hasali abin da ake so shine ma wato ka kai sahur ɗinka can ƙarshe gab da fito alfijir ɗin. Shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Cikin sahaba akwai wanda ke cewa Imam Bukhari ta hadisin cewa yakan yi sahur amma burin shi kine ya riski raka'a guda, riski sallah, saboda yanda kai sahur kud da kud. Mafi nisan tazarar da aka samu ana yin sahur shine wake cewa aka tabi sabi Abdul Abbas ko ana cikin suna mata koyi Bukhari to hadisin cewa ya tsakanin sahur ɗinku da tada sallah ce kadar 50 aya, kamar mutum kanta aya 50. Ina fatan fanta shine in tabal mafi nisa da aka samu a cikin aikin manza a cikin na sabon manzan Allah. Amma ba haka ba, an samu sabbai da yawa suna jinkirta sahur ɗinsu, har ma suna cewa malamai suke cewa in dai kana shakkar alfijir bai keto ba, ina fatan fanta ka san alfijir amma sai ka ga dugur kai wannan alfijir ne ba alfijir ba, to ya halasta ka sahur ɗinka. Ko mun ci wani abun? Allah samu da damar na ce dan huɗu ya fito min da tambayoyi da aka rubuto haka ta abin nan Telegram ne ko? Ba na ce ka ba ka fito da shi ba ko? Me da kai zaka fito? Saboda muna fuskanta azumi, na so mu yi wuta kaman muhadara ne, da ban ma tunani a public haka ba, ko da dan kyamara ne a sa a ringa tambaya ana ba da amsa din. Amma wataƙila ta buƙatu a yi muhadara kan azumi din, ko ni ko wani malami ko malam Asgar ko malam Shu'aibu ko ne, amma dai na ganin da buƙata a idan faɗakarwa din da ya game da hukunce-hukuncen shi azumi din. Allah sa mu dace. Ina hukuncin taron suna da sadakar uku a musulunci?
Wanda aka wuce tuntuni.
A'a, to ai shi sabon mutum ne halan ko kai ne ka wuce. Hukuncin taron suna, taron suna kala biyu ne. Akwai taron suna a kira mutane da limamai a zauna a kan ta kulula kafa 17, a kan ta falaki da nasi a yi waye, wannan qat'an bid'a ne. Qat'an wannan menene? Bid'a ne. Ina fatan fahimta.
To amma akwai suna da ake a yanka dabba, a yi abinci, a girka, a kaza, a kaza. Ina fatan fahimta. To nan ne mahallin nizai. Wasu na gan cewa lam yajir alai amalu salaf, da haka nisanta shi ba kamata. Amma wasu kuma suna ganin cewa za a iya yin haka din. Ina fatan fahimta. Kamar na Asma'u an samu ba na matakin Sahih Jami'i Sagir ma Nasiruddin Albani ya kawo cewa tana tara mutane a ci abinci a ranar 7 na sunan jikokinta an haifa. Sannan in an ɗauke shi a babin walima ne ya halasta. An mun haihuwa ranar 7 ko ranar 3 ko ranar kaza, ba ta da iyakance lokaci ba, in girka abinci in kira mutane ku zo ku ci abinci, samu kakon nan ba wanda ya hana wannan abin. Saboda umumi da annabi ya cikin hadisin da Imam Muslim fitar da shi ingantacce cewa idan aka kira mutum walima sai ce ursan kana au gairuhu. Ina fatan fahimta. Da aka sai zama walima kala biyu ce, akwai walimata ursin, akwai walimata gairu ursin. To ita kuma wannan ba a iyakance wannan walima din ba. Wannan babu laifi mutum ya kira saboda wani surur ya faru da kai, alheri ya faru da kai, ka kira mutane ka girka abinci ka ba su ci sha, kai tawassuli Allah ya sa albarka ga wannan abun, babu laifi. Ku duba Sahih Muslim da sharhohinsa. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Malam, sha'awa matsananciya ce da damu mutum ta kai ga ko da ya yi azumi baya samun sauƙi. Allah shi kyauta. Sai ya yi istimna'i. Shin malam, yaya hukuncin abin da yake kuma don Allah in akwai magani a taimaka da shi? Wai mutum ne sha'awa ce ta mai tsanani, ina fatan fahimta. To da ta mai tsanani kuma an ce a azumi, shi kuma ya azumi ma abin ba sauƙi. Ina fatan fahimta. To sai je kuma yana istimna'i. To ya hukuncin shi kenan wannan abin kuma wai inda magani a bashi magani. To maganin da ya zo ingantacce na farko dai ya kamata mutane su sauƙaƙe al'amuran aure. Tsakanin da Allah, samarin da ku da laifin ku da laifin iyaye dukkan an haɗa yi laifi ne. Mutum sai ce wai sai ya gama digiri, sai ya samu aiki, kuma yana sha'awar auren nan. Tsakanin da Allah an shi da gaskiya kenan? Ko kuma shi yana ya da zai auren bai gama digirin ba, amma a sai a ce kai ka isa kai aure, me kake da shi, me kake yi? Ana haka ko ba a haka? Ina fatan fahimci wani abun. Sai a ce baka iya, ko kuma ya ma gama digirin sai a ce to ai bai fara aiki ba. In ma ya fara, misali ya samu primary ko wani private company haka yana ɗanyi, sai a ce nawa albashin ka duka duka 30,000 ɗin ka aure da ita. Duk wayan abubuwan suna faruwa, mu muke jawo kan masifofin nan fa jama'a, tsakanin da Allah. Da haka ai maza a gyara shine magana aure ko. To duk wanda yaron da ya sa aure idan ya ce zai, in dai uban ya kalli mai hankali ne abin nan, a bar shi aure, ku taimake shi yana jami'a ko ku ba shi matar ya je jami'a din. Dama ka koya mai kanikanci, ka koya mai noma, ka koya mai kaza, yana dan rufawa ko kuma kuna taimaka har ya karasa karatun, tunda ba za a ce mu daina karatu ba, kuma ba za a ce a fasa aure ba. Don haka shawara a nan wajen shine mutane su mai da hankalin aure, shine abin da annabi kwadaitar sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kwada cewa ya ma'ashara shabab man istata minkum ba'ata falyatazawwaj. To wanda ke da ɗaukar ɗawainiyar aure, alba'a malamai sun tafassara, wasu ce wajen zama, wasu ce sana'a, wasu kaza. To aikacin mun gani ya manzon Allah. Hadisi na nan hasin sal Bukhari to shi wani sahabi, wata mata to ce ya Rasulullah, na baka kaina. Annabi ya ce to, ya kalle ta ya sunkuyar da kai. Sahabi ya ce ni ina so ya Rasulullahi. Ce kana so? Eh, to je ka kawo kuɗi. Ya ce bai da kuɗi. Kawo kaza, babu. Kawo ka. Ya ce je ka lebo ko da zobe na ƙarfe kawai, ba na azurfa ba fa. Ya je dawo ba ko zoben ƙarfe. Ce to me kake da shi? Ce shi ai bai mallaki kuma sai zanin shi da rigar shi kawai, wandan shi da rigar shi. Sai mu raba. Annabi ya ce to in ka ba kai da wani zaka zauna kenan. To shiru, sai koma gefe ya zauna. Annabi ya ƙyale shi tukuna. Ka san annabi bai cewa babu, kuma bai cewa ba zai yiwu ba. Yana jiran Allah kawo mafita kenan. Can mutum da ya ji shiru shiru haka sai tashi sai tafi. Sai bai ce a kira shi, yaya kai zaka ce? To duk abin da aka ce ban cika ba conditions, ko ba haka ba? Annabi ya ce me ka iya Qur'ani? Ya ce na iya Bakara da kaza. Ce to ka je ka koya mata, shine sadakin. Ke na daura maki aure da wani, shikenan. Annabi ya ce to kana da abin da aka bata a yau da daren nan ba?
Kana da abinci, to kai me kai ka karambani yin aure ma baka da ko zobe ka kasa, ba kaza ba kaza. Duk wannan questions din za su taso yanzu. Annabi wannan abun ba. Wallahi mun ɗauki duniya ne muka sa shi zake tauhal da mu da rayuwar Turawa da ta arna da ta zo mana. Bature ko arne idan zai aure sai an shirya kaza wajen ɗakin taron, kayan da za a mammanna kawai shi mutum bala'i, da su balan-balan da su labulaye sababbi. Ina fatan banci wani abun. Duka wannan sai an sa, duk sai an wahal da mutum a ciki. Sannan sai ya yi anko, ya na shi, ya na amarya, ya na dangi, fasto ma sai an mashi nashi, wane ne duka dai sai kaga mutum ya ci bashin banki, ya ci bashin ma'aikata, yunwa ta kakare shi da ƙyar. Shi ne dai shigo mana cikin mu. Ina fatan fahimta. Kun ga shi sa a musulunci aka tabbata aka hukunta mana al-istiqlaliyya, ake so musulunci musulmi ya zauna a matsayin musulmin shi kawai, da tunanin shi da hankalinsa da siyasarsa, kawai musulunci ana so zauna daidai da zaman da kanshi ne, sai ga rayuwa mai kyau. Da haka wannan al'adun ku aje su, cewa wani bai da kuɗi, aiki arziki na Allah ne. Mutum nawa ne ba su da kuɗin suka kuma Allah ya masa arzikin? Mutum nawa ne mai kuɗin kuma zama matsiyaci bayan kuma da yana da kuɗin? Ina fatan fanta. Ko ka sani ma, ko kuma shi da ita duk ba su da kuɗin, ɗan ne ɗan da za a haifa ne mai kuɗin. Duk waɗannan masu kuɗin gada suka wajen iyayensu. Ba zan kira suna ba, kuma ko anguwa ya san akwai irin wannan. Shi nan mai kuɗin anguwa ko a wajen uban shi ya gada, ko ba haka ba? Ya aka yi zama mai kuɗi? Ina fatan ba. Kuma ya fi kowa ƙarfi ne? Ya fi kowa wayo ne? Mutane mu da aka karanta da mu ilmin ƙaddara, an tume billahi bi qadar khairi wa sharri, da aka kantar da mu dalilai, sai mu zo mu watsi da su, sai mu kama rayuwar Turawa kawai, rayuwar ƙarya, rayuwar yanga. Baturen da bai iya magana sai na rangwada. Jama'a, ina fatan fahimta, mu gyara kanmu jama'a. Samari su ringa tunkara aure su yi albarka ce jama'a. Aure albarka ce a rayuwa. Yana daga cin abin da annabi yake cewa idan aka je lahira, idan ka mutu kana zuwa lahira, waɗanda suka mutu suka bar 'ya'ya a duniya nan da matansu, yana ga tambayar farko su yi maka, bayan sun tambaye kai ina wane da wane, za su tambaye kai to ina wance ta yi aure, wane ya aure, har aure ana tambaya a kabari. Ina fatan fahimta. Ku daina cinye lokacin ku ba kuna abin nan. Kuma auren nan albarka. To na farko kenan, shawara ta farko kenan, mutane su mai da hankali, matasa su ringa yin aure. Kuma ku mutane iyaye, kar ku ce wani bai da kuɗi, bai da qualification mai yawa, bai da kaza da kaza da kaza. In dai mutumin kirki ne, ku ba shi aure. Kuma duk inda zai kai yan nan, ku bar shi tafi da ita. In dai mutumin kirki ne kawai, zai kawo mata ciki da falo ne, to ya kama mata. Ka ce to sai an zo gaskiya an kama flat. Yanzu wai tun ana kama two bedroom, wai sai mace ce ita sai three bedroom. Wallahi tallahi mun sa wannan cases din, sai ta zo ita kaɗai fa, gado ɗaya ta zauna, wai sai a kawo mata gado guda uku fa, gado ɗaya bayan ɗaya guda uku, can ɗakin akwai, nan ma akwai, da sub a can da abin nan. Shi da ita kuma duk a rabin gadon za su zauna a rabin guda ɗaya. Wannan kare ku aje, duk inda ya tafi da ita shikenan, ku bari je da yarinyar nan. Allah ya sa masa albarka aura, ku ta masa addu'a kawai shikenan. Abu na farko kenan a shawarar muke barwa. Sannan abu na biyu shine mu sani wannan maganin da manzon Allah ya bayar magani ne mai ci, amma kai ne baka kyautata mu'amala da shi ba. Magani ne wannan azumin da annabi ya ce ka ringa yi, fa man laysa fa alaihi bisawmi fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Shi annabi da ya ce ka ringa azumi, fa innahu lahu wija'un, very good, fa innahu lahu wija'un, domin shi haka ne ko tazawwaju ko ya mashar shabab man isa minkum ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu ko fa man laysa fa alayhi bi fa innahu lahu wija'un. Haka ne cewa wato shi in kana azumi din zai maka mene kamar nan daka ne. Ba ce akai gaba ɗaya fa ba za ka san sha'awa ba ne fa. Kar ka taɓa tsammanin in kana azumi ba za ka yi sha'awa ba ne ko kaɗan, to ai da ka mutu kenan. Amma me ake cewa zai maka dandaka ne, zai regulate ɗin abu ne. To ta zai zama regulating ɗin shine ka tuna me ake cewa azumi. Amma ka ɗauki azumi duk abin da yan duniya suke suna yi kana yi, to yaushe zai tasiri bayyana a cikin rayuwarka? Sun ne ce ba kwa a flight ɗin azumin yadda ya kamata ne. In kana azumi, ranar da kake azumi dole ta sha bamban da ranar da baka azumi. Ranar da kake azumi Dole zama tana da bambanci da ranar da baka azumi. Za a gana tsoka daban, karatun Alƙur'ani, yawan nafilfili, kame bakinka, kame idanunka. Ka kwatanta ka ringa irin wannan azumin ka gani baka tasiri ba. Ba yadda za a yi annabi ya ce akwai dandaka a azumi ga gwaro, kai ka ce kai baka samu tam, wannan ba zai yiwu ba. Ka ɗauki hadisin mai shan zuma. Sahabi ne ya Rasulullahi, dan uwana na ciwon ciki, ya ce ba shi zuma. Yana cin ba, annabi ya faɗa so uku. Sai ya zo ce shi gaskiya yanzu cin biyar ke ce a annabi ya ce Allah ya yi gaskiya, cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya. Ina fatan fahimta. Haka salaf suke. Umar ne ya ce a je a sulhun aure, aka je aka dawo aka ce ba a sulhunta ba. Aka sake zuwa ya ce ba aka yi, aka yi nauki ce kai to a same su a musu bulala. Kamar ya aminu ce a to ai ba Allah ya ce in yurida islah yuwaffiqillahu bainahuma fabathu hakama min ahli haka min ala. Allah ya ce in kuna nufin sulhu to ku din ne ba ku da nufin sulhu masu sulhu din, da haka azane ku. Sai ga gaskiya ta fito mala. A to annabi ya faɗa a ce ta tashi. Allah ya kan sai na Umar. Da haka ba zai annabi ya ce kai akwai matsala ba kwa yi shi ne kamata ne. Sannan kuma wani wai yayi azumi ɗaya yau yayi gobe, fa alaikum bisawm, ce annabi ya ce ku lizumci azumi. Ka yi yau ɗaya gobe kawai shi sai ka kuma ya koma normal, ba zai yiwu ba. Dole ka yi shi yadda ya kamata. To wannan shine maganin wannan matsaloli ɗin. Ka yi azumin yadda ya kamata, ka kiyaye idanunka, ka kiyaye bakinka, ka kiyaye kaza, wai ka kasa ta ka kashe ta, ka cire batirin ma kawai ranar azumi ne, ka kwatanta wani abu ga Allah zai sa maka mafita. Sannan kuma ka hada da addu'a. Ina fatan fahimta. In kilas ɗinku akwai 'yan mata, cosmate ɗinka da kuke haɗuwa kuna assignment, sai ka daina wannan assignment ɗin ko tutorial ɗin, sai ka ringa warewa. Ina fatan fahimta. Kuma jama'a yadda kuke jin maza ta wannan tambayar, mata su ma suna da irin wannan matsalar fa. Suna nan su suna kunya ne ba su yawan tambayoyi ɗin. Amma yadda maza ke cikin shiga kuncin rashin aure, matan ma suna shiga ko kuma fiye da haka. Amma iyaye kuna ta zaluntar su, kuna ta zaluntar su. Ko ne sai ce ai wai shi sai ta gama, sai ta yi, ai tana makaranta, tana makaranta. Shi kuma ko wani uban ko shi ko firamare bai ba, ko firamare bai ba, wai tana makaranta. Duk abin da ta ɗebo bai damu wannan abin. Da nake jin labarin wata yarinya fa, ta yi aure amma ta shiga cikin kuncin da ba taɓa tsinta kanta a rayuwa irin wannan ba. Me ya faru? Sanda take jami'a, friends ɗinta sun je sun fasikanci, sun yi zina da ita. Kuma irin wannan fasikancin da ake banda zalunci, kai zina da yarinya kuma ka ɗauki hoton zinar gashi, wannan zalunci ne. Kuma sai ya aje hoton ya yi zina da ita, sun ɗauki hotonta da gabanta da komai gashi sun ɗauka haka, shikenan aje. Ta gama makaranta har ta samu aiki, ta yi aure da mijinta, komai ta natsu. Shikenan kuma sai ranar sai ya kira ta, wancan fa kaza kaza, gashi gashi. Yana zuwa sai nuna mata filin bidiyo, gashi fa ke ce yanzu kawai shikenan ciniki za a yi, nawa kika sai wannan fim ɗin? Aka ciniki har 500,000. Ta je da adashin makaranta da ina, ta je ta kawo mashi 500, sai ya goge. Ashe bai goge ba. Ran nan kuma shikenan sai za kira wance, eh akwai fara bidiyon nan fa, dama ba duka na goge ba, a goge ba, akwai sauran. Haka ta zo jikinta na bari, tana gudun kada asirin ta ya tono. Ce wallahi ke kawo kuɗi 200,000. Ta ba shi kuɗi 200,000 kuma sai ya sadu da ita. Jikinta na rawa haka nan ta je ta kamo nan, ta kamo nan, da ya haka ta haɗa 200,000 kuma ya sadu da ita, kuma kaman ya goge wani, ashe da saura dai. The same haka kuma aka ya sake kiranta, sai ta kawo 100,000 kuma ya sade. Haka ya ringa wannan yarin wannan wulakancin a rayuwa da wannan hoton bidiyon kwara guda ɗaya. Ta ke to da za ta faɗa ita ne fa nimbi take ta Allah rufa mata, tana da murfin asiri ne a nan lokacin. Ƙarshe sai da rashin lafiya tukuna aka je, shine gaba shine uban ke tambayar mijin, kai eh ni fa ban baka ya dan ka ringa zuwa kana kuɗi a wajena ba. Sha baba kuɗin mene kuma? Sha ba ka aiko ta ashi kaza ba, ka aiko ta ashi kaza. To a wani ma tana ansa kuɗi a wajena, tana ta anshi 100,000 ta kaza. A to na take kai kuɗin? Sanda aka matsa sannan wani abin yake fita. Ina fatan fahimta.
So kun ga iya ku ringa kula da wannan abun. Wadda ta je jami'a ko ta je gaba da karatun tana samun sauƙin wannan matsalolin. Ina fatan fahimta. Amma kun je yanzu ga wannan masifar. Kuma ba ku san abin ƙarshe abin da yi? Abin ma da kai ta asibiti kawai da ya kira ta kawo kuɗi, ta je ba kuɗi, ta je cin bashin banki ba ta samu ba. Wai ta yi dile shine sai play ya sa akan YouTube. Malamin da ke wala ce shi gashi ya gani ma a bidiyon da aka nuna masa. Kaga in mata suna da hankali, ya kamata su hankali akan wannan kissa din. Kan wata yana ta sake da wurin saurayi wallahi. Ga dai abin da ke faruwa, ga kuma in tozarcin da ta fuskanta a ciki da wulakanci a rayuwa. To kuma auren dai wasa ne ya ma ci gaba ko bai ci gaba da ya ja mata wulakanci. Dan waye zai da wannan abin kuma a duniya? A ce matar shi ke wannan yawon a cikin shi an sa a YouTube ai ba zai gogo ba. Ina fata an fahimta.
Allah tsine mai albarka.
To amin. Ita ma kaga ta ja, me ya kai ta to? Me ya kai ta? Ai ta fara yi. Ta fara ja kanta wannan abun. Da haka iyaye ku sassauto da lamarin ku, ku ringa aurar da yaran nan. Akwai wani mutum da ya ban labari yana da mata tana zuwa, yau ku haƙuri fa, akwai da kisa, akwai ibar a ciki, amma yana da mata tana zuwa makaranta nan FCE ba wani waje ba. Tana zuwa makaranta shikenan sai lecturers suka fara taya ta. Sai ta ga suna ta kawo hari dai haka. To dama tana da ta haihu, tana da 'ya'yanta ko guda biyu na lokacin, shine sai ya ce to kin ga maganin matsalar nan, ki ringa zuwa makaranta da ɗanki wanda take goyo ɗin. Ta riƙe ɗan guda ɗaya na hannu ta tafi da wannan a hannu. Ha, wannan fa nawa? Ya ce ai yara na ne. A to, a dama kina da aure kaza kaza, ai da aure na ga wannan kaza. To ha, to da aka dai addu'a aka yi ta yaƙi dai haka. Ta ce tun daga nan sai ta samu lafiya. Tun daga 'ya'yanta ga wannan abun, amma ta ce 'yan cosmet ɗinta ko sun shiga uku. To ku yi ƙoƙari jama'a a sassauta wannan masifa ɗin, a saki aure a yi shi, mu cika burin ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inda matsalar sha'awa a ringa yin azumi irin da manzon Allah ce Allah zai kare, kuma a ringa addu'a, sannan a ringa nisantar alfasha. Kada a buɗe YouTube, kada a buɗe Facebook, ka a kamo waɗannan tashoshi na ɓanna da ake. Bayan da ka zauna lafiya kana kamo tashoshin ɓanna, ka ce wa kuma kai azumi bai yi ba, ƙarya ne, kai ne ka jawa kanka. Azumi ya yi, kai ne ka kamo tashar ɓanna ka rikita kanka. Ina fatan fahimta. Wa alaikum salam.
Malam, akwai waɗanda su kuma an samu wanda ba 'yan boko ba ne, kamar mutum na sana'an hannu, gini ko kafinta, sai su ce sai mai karatun boko.
Na'am. Na'am.
Suna haka. Mai karatun boko ma in ya zo sai an ce wani course suke. Wani ya zo ya ce guidance and counseling yake yi, wai wannan is not a marketable course, da haka ba za a ba shi.
Kaji ba.
To su ma ya kamata a yi musu sai mai boko ba.
To ka to kaji malaka abin da yake cewa.
A ba shi.
Mai sana'a in ya je dama ba za a bashi ba. Abin da malaka yake cewa kenan. Sannan to wani ya je aure kuma da digirin nashi ma aka ce me yayi to. Ana jira ya ce medicine pharmacy, a ce wai yayi guidance and counseling, aka ce kai, it's not a marketable course. Not a marketable course. Ina fatan fahimta. Kai Allah shi kyauta. Ana tsiya a duniyar nan malam. Eh? Oho. Kashin ta ita ma fa secondary ce ita ma fa, amma it's not a marketable course. Jama'a Allah shi kiyaye wannan masifa, Allah ya mana maganinta. Mai ta addu'a jama'a. Na'am.
Na malam ya ba da shawarwari masu gamsarwa a aure bautan Ubangiji malam game da wannan auren masu karatu.
Na'am.
Wataƙila wanda ya koma zai sami ƙari akan abin da.
To kun ji malam ya ba da shawara cewa wani mutane su koma sauran kasa ɗin malami suna Aure Bautar Ubangiji ko? To akwai shawari masu fa'idantarwa. Ina fatan fahimta, amma for five, na'am.
Sannan malam mai maganar sadakan uku na cikin tambayan da ba da ka.
Oh, a sadaka uku na manta ban magana akan ta ba, ita bid'a ce wannan. Sadaka uku wai ranar da aka rasuwa ko? In uku ta zo a yi sadaka, wannan bid'a ce. Ba shi a matsayin Shehu Dan Hudu dai rugurgudu wannan magano din. Allah sa mu dace. Sadaka uku, sadaka bakwai, sadaka 40, sadaka cika shekara, duka wannan bidiyoyi ba su da asali. Allah sa mu dace. Kun sai na ga cin aikin karatun makarantar nan shine kan tallafin Shehu Dan Fodiyo. Har yanzu ma ba a dawo da ko guda ɗaya ba tukuna. Muna da mutane ya za a sa waye zai kuma yi a ci gaba da yin su. Dan Malam Albani ya sa ce a cikin project da ita Darul Hadis akwai karantar da littafan Shehu Dan Fodiyo.
To idan ya zama mu a Darul Hadis ba a kan littafin Shehu Dan Fodiyo, to ba mu cika wannan aikin da aka ba mu ba. Wannan assignment da malami ba mu, to ba a yi ba tukuna. Akwai wani ɓangaren da an samu deficiency. To dole a sa wannan karatun a duba cikin littafin Dan Fodiyo wanne za a sa. To kuma duk wanda littafin Dan Fodiyo sai wanda ya goge gaskiya. Don suna buƙatar tamhisi da tahqiqi da takhariji da ta'aliqat ma da yawa a cikin su. Allah samu dace. To abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka ɗa fuskoki macin aljannar firdausul a'la. Allah ka raba mu da aikin da na sani, ka raba mu da dana sani duniya da kiyama. Allah ka sa mana albarka, Allah ka ɗaukaka addinin musulunci, ka ƙasƙantar da kafirci ya Allah. Allah, wannan fitintunu ke fama da muke ake fama su a duniya, Allah ka mana maganin su ya Allah. Duk wanda ke nufin mu da sharri da makirci, Allah ka mai da abin kansa ya Allah. Ya Allah, duk mai nufin makarantar mu da mu gaba ɗaya da ɗan musulmi da sharri da makirci, Allah ka mai da abin kansa ya Allah. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.